Littafin Allon Sihiri na uku wanda Abdulaziz Sani Madakin Gini ya rubuta, kuma ni Muhammad Umar Kai Gama zan karanto muku. Kun ji dai irin abubuwan da suka faru a littafi na biyu. A halin yanzu za mu ci gaba. Lokacin da waɗannan aljanu na haske ke ta saran jikin su Yarima Lubainu, jini na tsartuwa da feshi, shi kuma Boka Darbusa na ta faman rusa dariyar mugunta da farin ciki. Sai gaba ɗayansu su uku suka zube ƙasa saboda jiri sakamakon jinin da ke zuba a jikinsu. Har mugayen fada na Boka Darbusa sun yunkura za su ƙarasa kashe su, sai musu kisan gilla, sai ga wani babban hadimi na Boka Darbusa ya shigo cikin fadar a firgice kuma a guje, har yana tuntuɓe kuma yana mai ƙwalla Boka Darbusa kira. Al'amarin da ya jawo hankalin Boka Darbusa kenan da mugayen fada nasa suka juya zuwa kan hadimin suka kura masa idanu. Da isowar hadimin sai zube ƙasa a gaban Boka Darbusa yana haki kamar ransa zai fita. Sai da numfashinsa ya ɗan dawo daidai sannan iya buɗan baki ya ce, ya shugabana, ga wani takaddarin mahayi can ya durfafo wannan gida naka bisa wani bakin doki kuma sanye da fararen tufafi, ya rufe jikinsa da fuskarsa gaba ɗaya, kuma yana rataye da wata zabgegiyar takobi a bayansa. Ko da jin wannan batu sai mamaki ya tarnike Boka Darbusa, saboda iya zamansa a cikin wannan daji babu wani mahaluki walau mutum ko aljan da ya taɓa durfafo hanyar wannan gida nasa da tsawon kwanaki uku kafin isowarsa ba tare da ya sani ba, kuma ya san ko wane ne da kuma dalilin zuwansa sai a wannan karan. Cikin alamun tsananin fushi da kaduwa Boka Darbusa ya dubi waɗannan fadawa nasa, wato aljanu na haske, yace, ku biyo ni a baya mu je mu hallaka wannan shedanin bil adama da ya tunkaro mu, domin kuma wane ne shi na san cewa maƙin mu ne. Ko da gama faɗin haka sai Boka Darbusa ya zare takobinsa, take waɗansu baƙaƙen dawakan tsafi na haske suka bayyana a gabansa. Kawai sai shi da mugayen fadawan nasa suka haye dawakan. Cikin gaggawa wannan babban hadimi ya dubi Boka Darbusa ya ce, ya shugabana, yanzu ya zame da waɗannan abokan gaba na musu uku? Ko da jin wannan tambaya sai Boka Darbusa ya dubi su Jarumi Lubainu waɗanda ke kwance cikin jini kuma rai a hannun Allah, ya bushe da dariyar mugunta ya ce, ai waɗannan gawa ce kawai ta kira ni, nan da ɗan ƙanƙanin lokaci duk za su zama gawa, tunda babu wanda zai kawo musu ɗauki a cikin halin da suke ciki sakamakon wannan jini da ke zuba a jikinsu. Saboda haka babu wanda zai tsira da rayuwarsa. Ko da gama faɗin haka sai Boka Darbusa da waɗannan mugayen aljanu nasa da dawakan da suke kai duk suka ɓace ɓat daga cikin fadar. Bacewa suke da wuya sai wannan babban hadimi na Boka Darbusa ya dubi su sarauniya Aishatul Sawara ya bushe da dariyar mugunta ya ce, yanzu ko in banda wata irin taku, wannan tsautsayi ne zai sa ku yi gangancin zuwa nan gida domin ku ɗauki allon sihirin shugabana? Tabbas bi babu za ku yi, yanzu babu biyan buƙata kuma babu rayuwarku. Ko da jin wannan batu sai sarauniya Aishatul Sawara ta duba hadimin cikin ƙarfin hali ta murmushi tace, ina farin cikin zan mutu a matsayin jarumar da ta samu nasarar shigowa har nan cikin fadar shugabanka, kuma na yi yaƙi da dakarunsa, amma ina da wata alfarma guda ɗaya da nake son kai min ita bayan mutuwata. Ka taimaka ka matso kusa na raɗa maka wannan alfarma saboda ba na son kowa ya ji. Ko da sarauniya Aishatul Sawara ta zo na zancanta sai hadimin ya sake bushewa da dariyar mugunta a karo na biyu, sannan ya matso kusa da sarauniya Aishatul Sawara ya tsuguna a daidai fuskarta domin ta masa raɗa a kunnensa. Sarauniya Aishatul Sawara ta yunkura kamar za ta gaya masa magana a kunnensa, sai ta shammace shi cikin bakin zafin nama, ta zaro sharɓeɓɓe wuƙa ƙugunsa ta caka masa ita a kawan zuci. Nan take hadimin ya kurma uban ihu a lokacin da jini ya feshi ta cikin ƙirjinsa ya sulale ƙasa matacce. Ko daga nan abin da ya faru sai ragowar dakarun da ke cikin fadar suka rugo da gudu zuwa kan sarauniya Aishatul Sawara. Kawai sai gani aka yi ta miƙe tsaye zumbur, ta yagi rigar jikinta ta ɗaure babban raunin da ke kan cinyarta, sannan ta daka tsalle can gefe ɗaya zuwa inda takobinta take, ta sure ta, ta sake daka tsalle sama ta dira tsakiyar dakarun ta hausa da sara da suka. Nan da nan kwatarin karagargazar su tana zubar da su ƙasa matattu. Ko da sarki Darmas da Yarima Lubaina suka ga irin jarin takar da sarauniya Aishatul Sawara take, sai su ma suka yunkura cikin tsananin juriya, suka kama ɗaure raunukan jikinsu, suka miƙe tsaye suka kai wa sarauniya Aishatul Sawara ɗauki. Aka sake ruguntsimewa da sabon masifaffan yaƙi. A can wajen gidan Boka Darbusa kuwa, lokacin da wannan baƙon jarumi ya durfafo ƙofar gidan, sai jalin zamun dokin sai ya tsaya cak sakamakon ganin Boka Darbusa da mukarrabansa. Nan fa aka tsaya ana kallon kallo tsakanin Boka Darbusa da baƙon jarumin. Daga can sai Boka Darbusa ya buɗi baki yace, ya kai baƙon jarumi, wane ne kai kuma menene ya kawo ka wannan daji har ka durfafo wannan gida nawa?
Ko da jin wannan tambaya sai baƙon jarumin yayi shiru bai ce komai ba, kawai sai sako da kan dokin sai zare takobinsa daga cikin kube. Ko daga nan haka sai dakarun Boka Darbusa ma suka zare nasu takuban saboda azatan su ya kasu zai. Kawai sai suka ga ya kama zane akan ƙasa da tsinin takobinsa, ya rubuta kalmar shahada game da bayanin cewa ya zo ne ya haɗa addinin musulunci a wannan nahiya. Ko daga nan haka sai Boka Darbusa ya fusata ainin ya daka baƙon jarumin tsawa ya ce, kai kurma ne da ba za ka buɗi baki kai magana ba, kuma mummunar fuska gare ka har da kake ɓoye ta? Ko da jin wannan tambaya sai baƙon jarumin ya tafa hannunsa sau uku. Faruwa hakan ke da wuya sai ga wani ɗan guntun mutum ya fito daga cikin dajin da gudun tsaya tamkar tashi sama yake. Ƙarfin gudun nasa ya cika abin al'ajabi. Da zuwan wannan ɗan wada gaban baƙon jarumin sai ya risina ya gaisuwa ya ce, me kake da buƙata? Take baƙon jarumin ya masa magana cikin yaren kurame, wato da hannu ya masa magana kenan. Nan take dan wada ya fahimci Boka Darbusa ya ce, ni sunana da Zan, kuma na kasance bawa ga wannan baƙon jarumi da ke gaban ku. Ku sani cewa mai gidana ba kurma ba ne, kuma yana ɓoye muryarsa da fuskarsa ne saboda wani sirri da ba lalle ba ne ku san shi. Amma dai kamar yadda ya muku bayani, mu baki ne daga wata nahiyar daban, kuma mun zo ne domin mu gabatar muku da addinin mu wanda ake kira da addinin musulunci, kuma shine addinin gaskiya. Addinin da kuke kansa na bautar gumaka game da aljanu da tsafi duk shirka ne kuma bata ne mabayyani. Ko da dan wada da Zayan ya zo na azancansa sai Boka Darbusa ya tare numfashinsa yana mai daka masa tsawa, ya dube shi cikin alamun tsananin fushe ce, tabbas kai da mai gidan naka kun cika wawaye kuma marasa hankali da tunani, har da kuke tunanin cewa za ku zo mana da sabon addini kuma mu karɓe shi alhalin mun saba da addinin mu tun na iyaye da kakanni. Tabbas kun kawo kanku gidan mutuwa, kuma ba ma ku ba hatta ire-iren kuma sai sun yi nadama zuwa wannan nahiya tamu. Kuma yanzu nan zan sa muku kisan wulakanci irin wanda ko a tarihi ba a taɓa yin kamar sa ba a ko ina cikin wannan duniya. Ko daga faɗin hakan sai Boka Darbusa ya dubi waɗannan aljanun haske da ke kewaye da shi ya musu wata inkiya. Nan take su duka suka sakarwa da kansu linzami suka zabure su da gudu zuwa kan da Zayan da mai gidansa bakon jarumi. Ko da Zayan ya hango su sun yi kansu sai daka tsalle sama ya ɗane kan wata bishiya mai tsawon gaske, yana mai motsa bakinsa alamar cewa yana karanta wata addu'a ne ta neman tsari. Shi ko mai gidan nasu bakon jarumi sai daka tsalle sama ya hau kan dokin nasu tamkar ɗaukar sa aka aje shi akan dokin. Ya ɗaga takobinsa sama yana mai ƙwalla kabara ya tunkari aljanin. Ai kuwa tun kafin ma su haɗu aljanin hasken da dawakan nasu suka firgice suka razana ainin saboda tasirin wannan kabara da bakon jarumin ne. Ai kuwa suna haɗuwa aka rugunsume da azababban yaƙi mai tsananin tayar da hankali, sai gashi bakon jarumin yana tsarge waɗannan aljanin haske da dawakan nasu suna zubiya ƙasa matattu suna kama da wuta su ƙone kurmus. Sai dai kaga iska na ɗiban tokar su. Ko da Boka Darbusa ya ga yadda bakon jarumi yake masa wannan mummunar barna, sai ya fusata ainin kuma ya sha jinin jikinsa, ya tabbatar da cewa lalle wannan bakon jarumin ba kan wallasa ba ne, kuma tsafi ba zai yi tasiri a kansa ba. To a nan sai Boka Darbusa yadda da kansa akan jarantaka da ƙarfin dantse, sai kawai shi ma ya zare takobinsa kuma ya sako da kan tsafaffan dokin nasa, take dokin ya bace bat. Shi kuma sai farfala da gudu zuwa kan bakon jarumin. Ko da ya rage bai fi saura taku 10 ba tsakaninsu, sai Boka Darbusa ya daka tsalle sama kamar an cilla shi daga cikin baka, ya kai wa bakon jarumin mummunan sara a wuya da nufin ya cizge masa kai. Cikin bakin zafin nama bakon jarumin ya daga tasa takobin ya kare saran, amma saboda ƙarfin saran sai da ya kusan tujere wannan bakon jarumin. Ko daga nan haka sai bakon jarumin ya fusata aina, kawai sai shi ma ya daka tsalle ta baya akan dokin ya wata irin alkafara ta ban al'ajabi. Hatta wannan dan wada nasa wato da Zain da ya ɓuya a can saman bishiya bai san sa'ad da ya masa tafi ba saboda ganin irin wannan gagarumar bajinta da yi. Bakon jarumin na sama shi ma ya maida martanin saran da Boka Darbusa ya kama sa ɗan. Sai gashi nasa saran ma ya fi na Boka Darbusa nauyi da ƙarfi, dan har sai da Boka Darbusa ya durƙushe ƙasa bisa gwiwarsa, kuma sai da kaifin takobin ta farkare ga Boka Darbusa. Al'amarin da ya sa Boka Darbusa ya miƙe tsaye kenan, yana mai gyara tsayuwa yana mamaki saboda tunda yake gumurzu da manyan mazaje bai taɓa haɗuwa da mai ƙarfin dantse da iya yaƙi kamar wannan bakon jarumi ba. Sai dai wani abu ya jefa shi cikin waswasi, ba komai ba ne ya jefa shi cikin wannan waswasi ba face duk sa'ad da ya dubi wannan bakon jarumin sai ga surar jikinsa tana kama da ta mata. Amma kuma idan yayi la'akari da irin zafin namansa da kuma ƙarfin dantsansa, Sai ga cewa babu yadda za a iya kasance ya mace. Nan take Boka Darbusa ya ayyana a cikin ransa cewa duk yadda zai yi sai ya ga fuskar wannan baƙon jarumi, ko da ko ba zai samu nasarar halaka shi ba. Bayan an yi kallon kallo na tsawon 'yan daƙiƙu tsakanin Boka Darbusa da baƙon jarumi, sai suka rugo da gudu a lokaci guda zuwa kan juna, suna haɗuwa kuwa suka rugunsume da azababban yaƙi na gaban kwatance. Ya zama da cewa suna kaiwa junansu sara da suka cikin zafin nama, juriya da jarumtaka. Sai da suka shafe kusan rabin sa'a suna wannan bakin artabu ba tare da ɗayansu ya samu nasara ba. Ko da bakon jarumin ya ga Boka Darbusa na neman ɓata masa lokaci, sai ya sauya salon faɗa, ya haɗa da kai naushi da bugu ta ko'ina, kuma yana tsalle-tsalle da kwance-kwance. Ai nan da nan ya rikirkita Boka Darbusa har ya samu nasarar gabza masa mugayen naushi guda uku a fuska. Take hancin Boka Darbusa da bakinsa suka kama yoyon jini, kuma idanuwansa suka kumbura suka yi suntum. Haka suka ci gaba da kwafsa wannan masifaffen yaƙi mai tsananin muni da tayar da hankali a tsakaninsu. Tun Boka Darbusa yana iya kare naushi da bugun da baƙon jarumin yake kawo masa har ya gaza, balle ya samu damar mayar da martani. Ana cikin haka ne baƙon jarumin ya shammaci Boka Darbusa ya daka tsalle sama ya duki fuskarsa da kafa. Saboda ƙarfin dukan sai da Boka Darbusa ya katantan waso uku a tsaye, kuma take haƙorinsa guda na sama ya fita burgu daga cikin bakinsa tare da wani gudan jini. Saboda tsananin zafi da zogin da ya ji, sai da ya ga taurarin wuya a cikin idanunsa a lokacin da ya kife ƙasa, kuma ya ji kansa ya ƙara girma yana neman rinjayar gangan jikinsa. Ko da Boka Darbusa ya tabbatar da cewa wannan baƙon jarumi ya fi shi ƙarfin dantse nesa ba kusa ba, kuma ya fi shi iya yaƙi, sai ya miƙe tsaye zumbur cikin matuƙar ƙarfin hali da nuna kifaɗi kamar ci gaba zai yi da yaƙi, amma sai juya da baya falfala da gudu zuwa cikin daji kamar dunduniyar kafarsa za ta taɓo ƙiyarsa saboda ƙarfin gudu. Ko daga nan abin da ya faru, sai ɗan wada da zan ya sako da kan doguwar bishiyar da yake kai, ya ruga zuwa gaban baƙon jarumin, ya shiga masa kirari yana cewa, ga ki gudu maganin sa gudu, ga mai dogaro ga Allah dodan kafirai. Ko da jin wannan kirari sai baƙon jarumin ya ɗaga da zan hannu yana mai yi masa nuni da ya shiru. Kawai sai nufi cikin gidan Boka da Zan da sauri, shi ma da Zan sai bi shi da sauri. A can fadar Boka Darbusa kuwa, bayan an shafe kusan rabin sa'a ana gumurzun yaƙi tsakanin Ziyari Malbainu da dakaran da ke cikin fadar. Sulbainu na ta samun nasara, suna tara gargarar dakaran, sai suka ƙarar da su gaba ɗayan su. A lokacin da suka ji sun gaji likis, dan haka sai suka zube ƙasa suna haki da numfarfashi kamar ransu zai fita. Faruwa hakan ke da wuya sai suka ji takun sawaye da yawa daga can wasu ɓangarori na gidan ana ruguwa zuwa inda suke. Al'amarin da ya mutuka firgita su kenan, suka mimmike tsaye a tsorace. Kafin su yi wani yunkuri sai ga waɗansu samudawan dakarun mutane masu ƙira mutanen farko riƙe da mugayen makamai suna ta tuttuwa cikin fadar ta gabas da yamma, kudu da arewa, su da yawa ba adadi. Nan da nan suka yi wasiyar Rima Lubaini kawanya. Ko daga nan haka sai sarauniya Aqisatul Sawara ta yada takobin hannunta, ta dubi sarki Darmasu da Yarima Lubainu cikin alamun kare zuci ta ce, ai shikenan kuma ta mu ta kare, domin babu yadda za mu iya kare kanmu daga sharrin waɗannan dakaru a wannan yanayi da muke ciki. Babu wani ƙarfin dantse ko na sihiri da zai cece a yanzu. Duk burinmu ya rushe kuma ƙarshen rayuwarmu ta zo, sai dai mu rungumi kaddara. Idan muka ce za mu yaƙi waɗannan dakaru, za mu ɓata ƙarfinmu ne a banza ba tare da mun samu koda nasarar sisi a kansu ba. Ko da sarauniya Aqisatul Sawara ta zo na zancanta, sai jikin Yarima Lubainu da na sarki Darmasu ya sanyi. Take shi ma sarki Darmasu ya yada takobin hannunsa, shi ma Yarima Lubainu har ya yi yunkuri zai yada takobin sai fasa ya ce, kai, ai da daina mutu rago gara na mutu jarumi. Tsakanin mutum da sa'a da rabo mutuwa ce, dan haka dole ne na jarraba sa'ata. Yana gama faɗin hakan sai ya ɗaga takobinsa sama ya riƙe ta da hannu biyu. Ko daga nan haka sai shugaban dakarin ya bushe da dariyar mugunta ya ce, kai yaro, haƙiƙa ganganci ne ya kawo ku nan gidan, domin babu abin da za ku samu face ajalinku. Ko daga faɗin hakan sai shugaban dakarin ya ɗaga hannunsa sama ya bayar da inkiyar a afka su Yarima Lubainu. Kafin ɗaya daga cikin dakaran nasa ya wani yunkuri sai aka jiyo kabbara ta cika fada gaba ɗaya. Take kowa ya waiga baya zuwa inda sautin kabbar ya fito. Kawai sai aka hango baƙon jarumi riƙe da takobinsa ya falfalo da azababban gudu. Tazarar da ke tsakaninsa da waɗannan dubban samudan dakaru ya kai taku 20, amma da ya daka tsalle guda ɗaya sai gashi ya faɗo tsakiyar su ya hausu da sara da suka. Nan fa ya tarwatsa su shi kadai, ya zame musu guguwa annoba. Da zarar sun yunkuro Da nufin su yayyame shi, sai kaga ya ƙara tarwatsa su, yana ta filfila ƙasan su da saman su tamkar katantanwa aka murza. Kuma duk inda ya kai sara guda, sai dai kaga mazaje sama da 40 sun zube ƙasa matattu. Ko da su sarauniya Aqisatul Sawara suka ga wannan gagarumar jarumtaka ta ban al'ajabi wacce ta fi gaban hankalinsu da tunaninsu, sai suka cika da tsananin mamaki, suka zazzaro idanu, suka zuba sarautar Allah idanu kawai. Nan fa yaki ya ƙara tsamari, ya zama na cewa dakarun sun fusata ainin, suna daɗa afka bakon jarumin ta ko ina da dukkan ƙarfin su, suna kai masa sara da suka. Duk da cewa ragargaza su bakon jarumin yake, jini na feshi da fantsama, kuma sassan jikinsu na yawo a sama yana zubowa ƙasa, suna ihu da kururuwa suna zubewa ƙasa. Sai da aka shafe sa'a 2.5 ana wannan mummunan azababban yaƙi, ɗaya daga cikin dakarun bai samu nasarar ko da ƙwarzana jikin bakon jarumin ba, kuma ba su ga ya gajiya ba. Ci gaba yake da ragargaza su kawai, amma saboda tsananin yawan su sai kaga kamar karuwa suke. Duk wani abu da ke faruwa, dan wada da Zayan ya shige cikin ƙarƙashin wani tebur ya yana morewa idanuwansa kallo, kuma yana ta karanta addu'ar neman tsari dan kada tsautsayi ya haushi, domin shi a rayuwarsa ko riƙe takobi bai taɓa yi ba, balle iya yaƙi ko ya kare kansa. Haka dai aka ci gaba da wannan mugun azababban yaƙi har aka sake shafe wata sa'ar guda. A sannan ne fa samudan dakarun suka gane cewa shayi ruwa ne, domin tuni bakon jarumin ya gama kashe kaso 2 cikin kaso 3 su. Waɗanda ba su mutu ba kuwa sun zama nakasassu, wasu sun rasa kafafu, wasu hannaye, kai wasu ma sai kaga an zabtare rabin kafaɗarsu, tsabar taurin rai ne yasa ba su mutu ba. Ko da raguwar samudan dakaran suka tabbatar da cewa lalle ba za su iya kashe wannan takadarin jarumi ba, kuma dai aka ci gaba da wannan yaƙi sai ya karar da su gaba ɗayan su. Sai suka cika wandunan su da iska, suka bar raguwar nakasassun a wajen. Nan take fadar ta tamkar babu wani mahaluki mai numfashi a cikin ta. Kuma sai aka fara kallon kallo tsakanin bakon jarumi da Sirri Malbayin. Shi ko dan wada da Zain sai ya fito daga inda yake ɓoye, ya tsaya a bayan bakon jarumi yana murmushi game da karkade ƙurar jikinsa sakamakon ƙurar da ta baibaye masa jiki, saboda a lokacin da bakon jarumi yake yaƙi da waɗannan samudan dakaru sun ragargaje duk wani abu mai amfani da ke cikin fadar, an tashi ƙura mai yawa. Bayan an yi kallon kallo tsakanin bakon jarumi da sarauniya Aqisatul Sawara, sai sarauniya Aqisatul Sawara ta tako kafafunta, ta matso kusa da bakon jarumi, ta dube shi tace, wane ne kai, kuma menene dalilin da yasa kace ci rayuwar? Ko da jin wannan tambaya sai bakon jarumi ya dubi Design, shi kuma sai ya dubi sarauniya Aqisatul Sawara, ya rusuna a gare ta cikin alamun girmamawa yace, ya ku waɗannan jarumai guda uku, ku yi sani cewa shugabana baya magana, amma ba dan ya kasance kurma ba, kuma baya buɗe fuskarsa ba dan ba shi da kyau ba, saboda wani babban sirri ne yasa yake aikata hakan, da fatan ba za ku damu ba. Ku sani cewa mu baki ne daga wata nahiya daban, kuma mun zo nan nahiyar ne domin mu gabatar muku da addinin mu wanda ake kira addinin musulunci. Addinin musulunci shine addinin gaskiya, dan haka duk wani addini da kuke yi, walau na bautar gumaka ko rana ko wata ko aljanu, duk bata ne mabayyana. Tsafi shi ma shirka ne babba, saboda haka muna kira a gare ku da ku tuba ku bar waɗannan addinai naku ku karɓi namu. Ba komai ne yasa shugabana ya ce ci rayuwarku ba, face saboda ya fahimci cewa wannan boka da kuke yaƙi da shi azzalimi ne kuma mushriki. Shin yanzu za ku karɓi wannan addini namu ne ko za ku bijire masa? Ko da jin wannan batu sai sarauniya Aqisatul Sawara da Yarima da Benu da sarki Darmusa suka dubi junansu suka shiru, aka rasa wanda zai ci kana. Daga can sai sarauniya Aqisatul Sawara ta yi gyaran murya, sannan ta dubi dan wada da Zayan tace, ya kai wannan guntun mutum. Ko da jin haka sai da Zayan ya turbune fuskarsa kuma ya tara numfashin sarauniya Aqisatul Sawara. Yace, ke yarinya, kada ki ci mun fuska ko ki mun rashin kunya. Ki sani cewa na haifi kamar ki, dan haka bai kamata ki kira ni dan guntu ba. Ko da jin haka sai sarauniya Aqisatul Sawara ta rusuna cikin biyayya tace, ka gafarce ni, amma ban san sunan da ya kamata na kira ka da shi ba ne. Dan wada da Zain ce, sunana na yanka shine da Zain, amma ana kira na da Abul Yazir. Sarauniya Aqisatul Sawara tace, daga yau na yi alƙawarin zan rinka kiranka da Abul Yazirin dan girmamawa. Ka ga mai gidanka cewa muna buƙatar cikakkiyar hujja wacce za ta sa mu gamsu cewa lalle wannan addini da kuka zo da shi shine addinin gaskiya. Baya ga haka kuma muna buƙatar mu nazari da shawara domin mu sanar da kai abin da muke ganin zai sa mu samu nutsuwa da yarda akan wannan sabon addini naku. Ko da jin wannan batu sai bakon jarumi ya dubi da Zayan ya masa zance da hannu.
Da zai na dubi sarauniya Aqisatul Sawara ya ce, mai gidana ya ce ya ji bayananku kuma ya aminta da duk uzurin da kuka zo da shi, amma kuma yana son ya san abu guda biyu a tare da ku. Abu na farko da yake son sani shine, shin me ya kawo ku nan gidan har yaƙi ya barke tsakaninku da wannan boka? Abu na biyu kuma shine yana son ya san iya tsawon lokacin da za ku yanke shawara da kuma abin da kuke son yi muku wanda zai sa ku gamsu cewa addinin sa shine addinin gaskiya. Yace na gargade ku akan cewa ku tabbatar da cewa duk abin da za ku faɗa masa ku faɗi iyakar gaskiya. In ba haka ba kuwa ba zai sake taimakon ku ba, kuma za ku iya zama abokan gaba a gare shi. Kuma ya ce a sanar da ku cewa har yanzu fa ba ku tsira daga sharrin wannan boka ba, domin ba mutuwa yi ba, guduwa yi, babu mamaki ma yana nan a laɓa a wani wurin yana fakon ku. Ko da Zayan ya zo na zancensa sai hankalin Yarima Lubainu, sarauniya Aqisatul Sawara da sarki Darmusa ya dugunzuma aina suka yi tsuru-tsuru suna kallon junansu suka kasa cewa ufa. Kawai sai sarauniya Aqisatul Sawara ta ja su zuwa can gefe ɗaya inda su baƙon jarumi ba za su ji abin da za su tattauna ba. Cikin nutsuwa sarauniya Aqisatul Sawara ta dubi sarki Darmusa da Yarima Lubainu ta ce, me kuke gani ya kamata mu ce da wannan hatsabibin baƙon jarumi? Kowannen mu ya ga irin tsantsan jarin ta kasa taban al'ajabi. Tabbas idan muka yi kuskuren yi masa ƙarya ko yaudara za mu iya yin nadama. Ko da jin wannan batu sai Yarima Lubainu ya numfasa ce, ai dama tun kafin na baro gida na ɗauki alƙawarin cewa ba zan yi ƙarya ba kuma ba zan ci amana ba, sannan zan zama mai cika alƙawari. Saboda haka idan kun amince zan wakilce ku na je na yi wa wannan baƙon jarumi bayanin komai bisa gaskiyar al'amari, kuma mu nemi taimakon sa bisa haɗa wannan allon sihiri, tunda a yanzu haka bamu san a inda boka Darbusa ya ɓoye nasa allon sihirin ba, kuma bamu san irin tsaron da ya bashi ba, balle har mu iya ɗauko shi. To amma fa akwai matsala guda ɗaya a tsakaninmu mu ukun nan, babu wanda ya san abin da kowannen mu ya shirya a zuciyarsa. Babu mamaki bayan an haɗa allon sihirin ɗayan mu ya shammaci sauran ya cutar da su ya gudu da allon sihirin don cika burinsa shi kaɗai. Tunda dole dai mutum ɗaya ne daga cikin mu zai iya cika burinsa a lokaci guda, kuma dole sai yana tare da allon sihirin zai iya kammala sauran aikin cika burin nasa. Lokacin da Yarima Lubainu ya zo na azancansa sai sarauniya Aqisatul Sawara da sarki Darmusa suka dubi juna, kowannen su ya shiru, aka rasa wanda zai ce kala. Daga can sai Darmusa ya ce, kai yaro, ta ya za mu haɗu da mutum a yau ɗin nan rana ɗaya jal kuma mu saki jikinmu da shi har mu gaya masa sirrinmu? Shin baka tsoron cewa zai iya cutar da mu ko kuma ya amfani da sirrin namu ya samu dami akala? Kawai mu yi amfani da shi wajen cika namu burin, in ya so mu a tsakaninmu mu sasanta yadda kowa zai amfana. Ko da jin haka sai sarauniya Aqisatul Sawara ta murmushi tace, tabbas ka zo da shawara mafi alheri. Shi ko Yarima Lubainu sai ran sai ɓace ya dube su su bin yace, ni kam daga yanzu na fita daga cikin ku, domin ba zan iya ba ku yarda da amana ta ba, tunda har za ku iya yin ƙarya da yaudara. Gara na baiwa wancan baƙon jarumin aminci na, saboda akwai alamun cewa zai fi ku iya riƙe amana ta. Ko da gama faɗin hakan sai Yarima Lubainu ya juya ya bar wajen sarki Darmusa ya nufi inda baƙon jarumin da ɗan wada da zai ke tsaye. Ko daga nan haka sai sarauniya Aqisatul Sawara ta ruga zuwa gare shi ta sha gaban sa tace, haba ya kai wannan ɗan sarki, ka tuna irin halaccin da ne maka lokacin da ka zo gare ni bisa neman taimako na. Ka tuna yadda na ɗauko allon sihiri na kuma na biyo ka a cikin wannan hali na tafiya mai haɗarin gaske dan kawai na taimake ka ka samu nasarar samo lafiyar jikinka ka koma ga matarka kuma masoyiyarka ya zarina. Idan ka tarwatsa min nawa shirin saboda cikan naka burin, ka ci amanata kuma ka nuna min cewa kai ba dan halal ba ne. Ko da sarauniya Aqisatul Sawara ta zo daidai na azancanta sai jikin Yarima Lubainu ya sanyi kuma hankalinsa ya tashi har idanunsa suka ɗan ciko da ƙwalla. Amma da ya sake tuno da nasihar da aka bashi kafin ya baro gida ta riƙe gaskiya, amana da alƙawari, sai ya dubi sarauniya Aqisatul Sawara yace, ki yi haƙuri akan faɗin gaskiya, sai dai ki ce na ci amanarki. Yana gama faɗin hakan ya tunkari baƙon jarumin garanganan yana shirin ya isa dab da shi, sai ɗan wada da Zayan ya sauri ya shiga tsakiyar sai ya dube shi a fusace ce, doka ta farko, ba a kusantar mai gidana don yin magana da shi. Na ga muku cewa shi ba kurma ba ne, dan haka ko daga nesa zaka iya faɗin duk abin da kake son faɗa masa. Ko da jin haka sai Yarima Lubenu ya murmushi ya ce, hakikanin gaskiya ni neman magani ne ya fito da ni daga ƙasar mu. Nan take Yarima Lubenu ya kwashe labarin sa kaf ya zayyane, bai ɓoye komai ba, har da batun soyayyarsa da Yazarina wacce ta haddasa gaba tsakaninsa da abokinsa Yarima Mangul. Har suka yi gasar neman aurenta ta hanyar yaƙar juna, ya cire wa Yarima Mangul hannu ɗaya, shi kuma ya masa asiri ya kashe masa mazakuta. Yarima Lubainu ya ci gaba da bayani akan fitowar da yayi dan neman allon sihiri ya karanta shi dan ya gano inda kogin Imfal yake, ya je cikin sa ya tsinko ɗan itaciyar da za ta warkar da wannan cuta tasa domin ya koma gida a matsayin namiji lafiyayye ya ci gaba da zaman aure da masoyiyarsa Zarina. Lokacin da Yarima Lubainu ya zo na a labarinsa, sai baƙon jarumin da Zayan suka ji sun kamu da tsananin tausayinsa. Baƙon jarumin ya shiru yana tunani da nazari zuwa tsawon 'yan daƙiƙu kaɗan, sannan ya dubi da Zayan ya masa zancen kurame. A sannan ne sarki Darmusa da sarauniya Aqisatul Sawara suka taho gare su da sauri domin su ji abin da baƙon jarumin zai ce. Da zan yi gyaran murya sannan ya ce, ya kai wannan ɗan sarki, kai sani cewa shugabana ya ce inda za ka yi imani da ubangijin musulunci ka karɓi addinin mu, za ka iya samun lafiyarka a rana guda, a cikin daƙiƙa ɗaya ma jal ka yanke wa kanka duk wahalar da ke gabanka. To amma ya fuskanci cewa zuciyarka da ta waɗannan abokan gaba tana da rauni akan yin imani da ubangijin musulunci, saboda kun yarda da addinin iyayenku da kakanninku, kuma kuna ganin kamar cewa addinan naku su ne addinan gaskiya. Saboda ku ga zahiri kuma ku gamsu cewar addinin musulunci shine na gaskiya mafi inganci da daraja akan naku, shugabana ya amince zai ci gaba da yin wannan tafiya tare da ku, amma duk inda aka je